Ka san waɗansu suna da son zuciyarsu, a'a, nasu suke so. Ko Gurmaɗa ne suka rage, za ce a to ayan gaskiya ne, ai abuwa Gurmaɗa. Kudu wani za su zo su ci ca. To da su ma yanzu yan arewa idan suka ce a su ba su ba, a'a, an cuce su ko ai musu wani abu ko wani wannan da ne suka yi.
Ni malam ne. Ƙarfinka da lokacin shine jarin ku matasa.
Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ga garanti.
Assalamu alaikum maza da mata, muna muku fatan alkhairi, barka da safiya. Gani ga ciyaman jami'ar Dambe, Ciyaman Bashir Mamman Ɗanliti. To ciyaman, ranar nan mun ci bashi na maganganu, jama'a suna ta cece ku ce akan firan da kai na maganan damben sarauta da kuma kan maganan al'ada da kai akai. Wasu ba su fahimci me kake nufi, wasu kuma suna ganin kaman akwai wata manufa da kake da ita a cikin wannan al'amari. Ciyaman, ya wannan magana take domin mutane su fahimci me kake nufi a ciki?
Kaman wace magana kuma?
Akwai maganar da ka ce sai mun cire al'ada ce ta ɓata abun.
Eh, to ai magana ce ta yanzu dambe, wanda bai sani ba ya sani, dambe your traditional sports. Abin da aka ce traditional sports, sports kaga ya bar gargajiya kenan. Tunda kullum muna magana cewa ya bar ƙarƙashin History and Culture Bureau, ya koma sport. To da shi kuma sport dole sai an bi tsari na sport, saboda shi damun duk wasa da ka sai da duniya ba wanda ba al'ada ba ne ba. Ka gane, ba wanda ba gargajiya ba ne ba. Hatta wannan ƙwallon kafa gargajiya ce ta mutanen Greece. Taekwondo akwai gargajiyarsa. Duk wani wasa a duniya akwai wanda suka kirkire shi da gargajiyarsu. Yasa aka yi negotiator ɗinsa, aka yi creating ɗin shi ne zama sport. To ya zama sport kuma cire wannan al'adar zai yi da gargajiyar ne ya koma ɓangaren sport. To ko kana so ko baka so, ci gaban dambe ya zama sport ne. Idan da bai zama sport ba, to ba zai ci gaba ba. Saboda me yasa na ce haka? Yau dan dambe ana biyan shi albashi, ana biyan shi fansho da gratuity. Ni kaina ana biya na albashi a gwamnatin jihar Kano, ni ma mai albashi ne. To da haka kaga ita kuma gargajiya ba sa biyan albashi. To da haka ya zama sports, shine sa a gyaran sa ake gyaran sa kaɗan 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 kaɗan, zai zama da cewa duk duniya ma an karɓe shi kuma ana yin sa. Kaga ya zama sport. Kamar kickboxing da boxing, su ma gargajiya ta wasu mutane, al'ada ta wasu mutane, amma gyara ta ake, sai a cire waɗannan abubuwan, sai a gyara yadda kowa zai ɗauka a duniya. To da haka an kaje mutum an ce masa a al'ada ko gargajiya, ya ta tsaya abin da bai san abin ba ne. Da haka wasa sport, dambe traditional sport, kokowa traditional sport, langa traditional sport, ayo traditional sport, abula traditional sport, ya zama sport, ya kuma ƙarƙashin Ministry of Sport. Da haka wanda ka je yana magana bai sani ba ne, zai ɗauka ko gargajiyar nan idan ba gyara shi ba an abun nan ɗinsa, ai kaga za a sa ƙaro, a sa kwalba, a sa teba, a sa amala, yadda da an gurje ka zaka ji ciwo, da an ga kala yawo za ci ga wancan wai ko criminal ne.
Wancan, eh, gaskiya.
To kaga yanzu kuma aka cire wannan al'ada din ta wannan karar da me aka gyara shi, ana sa zare a ɗau zare, aka cire al'adar nan. To kuma kowane gyara za masa, to ba za kuma kullum a kuma baya ba a ce za a dawo da wannan karar da wannan ba. Kai kaga da kake kallon wasan, idan an jiyo mutum ciwo, kana ganin jini, ana ganin jini, za a san cewa kai ma kallon da kake yi kamata yi ma dan ba aka ji ciwo a tsaya a tsaida, sai ya treatment ɗinka a sake dawowa. Wannan shi ne abin da muka faɗa, ba wai wani abu muka ce ba.
To, alhamdulillah.
Duka wasan duniya duka gargajiya ne kuma al'ada ce. Kowane wasa ka je ka bi asalinsa, za ka cewa na mutanen ƙasar ina ne wannan ma, ko na mutanen ƙasar ina ne. To haka mu ma yanzu wannan damban namu, me yasa aka mai da shi national, aka sa shi cikin National Sport Festival, aka saka ƙarƙashin Ministry of Sport? Me yasa aka sa shi wannan? Saboda me yasa? Muna so mu ma wasan mu na dambe ya zama duk duniya an karɓe shi.
Gaskiya ne.
To ko mun daɗe kuma muna tunanin cewa ilan Allah ya da wanda za su zo yan baya, wanda suka fi mu ilimi, wanda suka fi mu lissafi, wanda su ba kuɗi suke nema ba, su suke abin ya ci gaba. In sun karɓa, an Allah da abin zai kai ga ci ga ko bayan bamu da rai mun sanar cewa Allah da abin zai zama wani abu.
Ci gaba. Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda ka yi bayani akan wannan magana al'ada, to na san dai mai sauraro ya ji me kake nufi, kuma insha Allah in dai mai fahimta ne zai fahimci me kake nufi. To akan damben sarauta da mutane suke ta cewa cece kuce Jamus, wai kamar kana duba mafitar ka ce wai dole sai an yi dambe da dogon dogon Mai Takwasara Jamus, kamar ka fito da shi directly. Jama'a suna ta cece kuce yanzu haka, kamar ma a shafinmu na WhatsApp na group, jama'a jiya suna ta maganganu. Na ce to wannan Magana a bakin mai ita za ta fi daɗi.
To ai ka san duk wanda kaji ya ce wai kana neman mafitar ka, duk abin da ba mafita ai ba abu ba ne. Kuma shi waya gani idan ina neman mafita ta, ai sai ya kuma menene nake neman na mafita na sport din. Yanzu da aka ce Jamus su rage, mu mun gaya masa tun farko, mun duba da nazarinmu da tunaninmu da lissafinmu sama da shekara 10 muna tunanin cewa idan aka ce dambe zai zama na cewa yan wuri ɗaya ne, to ba za a bari a yi dambe ba. Ta za a yi wane ne a yi miliyan 10 ce, to kai ka ɗauki miliyan 6, shi a bashi miliyan 4, ko a ba wancan miliyan. An kama an koma wasan kwaikwayo, ba wasan za a yi ba, za a zo a dinga ce ba faɗan za a yi ba, za a dinga rarrabawa ne ka sassaftawa. To mu kuma abin da muka sani sport duk duniya da muka ce sport din ya zama traditional sport, shi combat na wasa inda wanda za a yi faɗa ne, ko jido ko taekwondo ko boxing ko kickboxing, to shi funku duk gashi nan wanda za a yi faɗa baya zama cewa za ga wannan gidan kuɗe ma wa da ƙani in suka haɗu za a buga ta. In an buga ta kuma za a samu waye da in ka zo ko cikin gidan ma za a ce wane ne babba.
Eh, gaskiya.
Ko ba gane ba, yanzu ba ga gane su gasar suna training ba wuri ɗaya da bakude da ba'are da wani wannan ana training, amma kowa an zo tsakiyar fili kowa so yake ci sunansa, ya ci amfanin sunansa. Yanzu kamar wannan 2 million ɗin da aka sa da motar nan da aka sa, to me amfanin yanzu a ce a an arewa sun rage, to ba za a yi kawai kuma yi wannan, a ba wannan na uku, a ba wannan na huɗu, a ba wannan na biyar, a jera su a wannan, shikenan a zo a raba cikin miliyan kusan miliyan 2 nan da motar nan da wannan, da sai a zo a rarraba. To kai ba za ka mora ba, dan yadda aka baka naira miliyan 1 za ka je gidanku ne ka dan rabawa na kalma na kalma. Amma idan kai fada ka tsaya ka nema da kanka da ƙarfin jikinka, da ƙarfinka ka ɗaya ka ɗauka, ba dole sai ka ba wani ba, shi ma yana da ƙoƙari ya je yi.
da ƙarfinka,
To dole za su dawo filin training cewa na ga wane ya yi ya samu arziki, an ba shi mota, ya samu miliyan 10, ya a asirinsa a rufe, gidansa lafiya lau shekarar bana. To ni ma zan ƙoƙarin cewa ya za a shekara mai zuwa ni ma an zama an samu wannan abu na ɗin. To amma an rabawa za a yi, ka taɓa ganin cewa yanzu ko kai di mala in kun tafi in YouTube ga baki ɗayan ku da su musu bawa su waye, in kuka je aka ɗaba ku naira 200,000 ko miliyan 1, in kuka raba ta nawa za ku raba ta? 50,000 50,000, da ka je ka sai riga da wando ta ƙare.
Ta ƙare.
To amma yanzu idan aka baka ne, aka baka kai kaɗai, ka je aka baka wannan miliyan 1, zaka zo ka ɗan samu ɗan filin ka siya, zaka ɗan sai kyamara wanda za ta ɗauka abu da ɗinka, kaga zaka ɗan daɗe kana mora rayuwa, kana gina rayuwarka. To mu abin da muke so kenan, ba wai muna cewa ba a'a kawai wai ba ma son wane ko wannan, a'a, zo a yi faɗa. Idan kai faɗan da kanka, ka zo ka haɗu kai faɗan ka ciwo kanka, za ka amfani abin da baka amfane shi ba. To da haka ba wai wani cewa kuma wannan da ya to aka ce ya tafi final, wai an ce a an mai gata ne kuma mai wannan wanzace ne na mutane. Su ma wata rana ta kasance cewa waɗancan su ma zai rage ɗaya ne. Yanzu da a lokacin da aka to ga dogon kyallu, ga dogon kyallu, ga Gwaudu Tunga, ga dogon Bahagon Zayyanu, ga Sha'aban, Ga to su ma waɗannan da suka zo, idan da a ce a yi kullun shi kaɗai da an buge waɗannan, a yi kullun ne da yake zai damba na ƙarshe, a yi kullun aka ba zai damba ba.
Sha'aban na.
Za a tsaye da a ce kawai shi kenan, shi ya tafi final.
Gaskiya.
Ya tafi final saboda me yasa gurbarori sun fi yawa, su ma su kashe kansu. Wannan abu ne wanda aka baka daɗe ana yi, idan dai an manta ne ko ka san waɗansu suna da son zuciyarsu, a'a nasu suke so. Ko gurmaɗa ne suka rage za a ce a to ayan gaskiya ne, ai abu gurmaɗa gurmaɗa za su zo su yi ca. To da su ma yanzu yan arewa idan suka ce a'a su ba su ba, a'a an cuce su ko ai musu wani abu ko wani wannan da ne suka yi. Ba wani abu ne suka ba, ko ba gane ba, Ra'ayinsu ne ba ra'ayina ba ne, kuma ba abin da wasa ya ce ba ke.
Gaskiya ne, to alhamdulillah, gaskiya ne.
Mu dai mun faɗa cewa za a tara manyan mutane, muna tunanin cewa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zai fito, zai zo a gaban shi za a yi wannan naɗin. To kaga da haka ba za mu zo kuma a ce an naɗa sarki ya zo, hakimai sun zo, ga manyan mutane ga kuma shi na zaune, a ce kawai an zo fili kawai kenan sai a je a haɗa baki a ce wai da wani kawai kenan an kama sai ka faɗi.
A zo a yi abin kunya ba. Da wane da wane.
To kaga irin wannan abin bai yi ba, ba wai ci gaban wasan ba, saboda har yanzu manyan mu na ƙasa ba su ɗauki wannan wasan da ƙarfi da daraja fiye da yanda ake so ba, saboda akwai ɗin za a gana ta ba da kyaututtuka.
Eh, gaskiya, gaskiya.
Kuma mamaki sarki idan ya zo wani ya ga idan sarki ko ya ga wani abu ko ga aka ba gwaninta za a ɗauki kyauta baka, amma ba za mu yi mu ce
Gaskiya, kuma sauran gurare za su dan iya yin koyi da jihar Kano a ce ai sarkin Kano ya zo guri kaza.
da wannan abin, to amma a ce yanzu an zo an jera, ai kaga Kamar da suke cewa mun yi wasan kwaikwayo, su wasan kwaikwayo suke so a yi kuma za mu yi ba. Da haka duk abin da za a zo a yi ranar final, idan Allah ya kai mu za a zo final, in Allah ya da mu dan ba za a yi. Kaga kuma manyan mutane za su shigo daga Lagos, daga ina ne waɗansu za su shigo. Da haka ma muka ce kaga ba za mu ba kuɗin shiga za mu ba da, duk wanda zai taho mana garin su kuɗin shiga naira 2,000 zai biya.
Na'am, gaskiya.
Yau in ta kama kuma muka cewa abin ma yayi an sanar tiket tun da wuri, za mu ce a zai koma 3,000, saboda muna so a manyan mutane sarki ya zauna da hakimai su zauna Yadda za a yi cikin nutsuwa manyan mutane su shiga, yadda abin zai ƙara daraja.
Cikin natsuwa.
Shine wannan.
Gaskiya. To amma ciyaman, ƙungiyar adawa kamar irin ɓangaren Kudawa kenan, suna faɗin cewar ai akwai wata ƙungiya ta damba da aka taɓa yi da wanda na ma manta me sunanta, amma a cikinsu da aka je wannan ƙungiya an taɓa buga damba Jamus da Jamus, an taɓa buga damba kuma Gurmaɗa da Gurmaɗa ba tare da cewa an samu matsala ba, kuma wasu daga ciki ba su keja ba. So shine suke magana cewa yanzu misali me zai hana in ma har ta zo da Jamus da Jamusin a ce su buga damban da gaske?
Yanzu misali ai duk wannan ma ba sai ka faɗi wannan ba. Na ce maka mutanen da suka wuri suka rage, ɗaya ɗan Zamfara ne.
Na'am, gaskiya ne.
Ɗaya ɗan Filato ne.
Ba haɗi.
Ɗaya ɗan jihar Kano ne. Kuma duk wanda ya samu yana so ya amfani, yanzu ba mamaki a cikin wannan miliyan 2 da ne da motar nan in ka haɗa ka sai da su za ka ɗan yi jari.
Babba ma na talaka babba ma.
Za ka ɗan rufe kanka asiri.
Na'am.
To in na san zan iya buge ku, ai ba wanda za a yi araba.
Gaskiya, tunda ba dangi.
Kuma yaro zai iya zama babba.
Gaskiya ne.
Eh, nasara ce ta Ubangiji ce, in Allah ya baka nasara zaka iya samun nasara. Amma bai da wani amfani a ce ba wai ba za a buga wai damba ba a wannan ne ba a ce ba za a buga damba ba, to ba arziki bai kai arziki ba, akwai mutunci. To idan arziki ya zo cire mutuncin ake haɗa idan bai.
Gaskiya ne.
In ya so daga baya in na samu na runguma zo aboki ya zo mu tafi tare.
Zo mu tafi tare.
Kuma kowanne yana da iyayensa da suke kula da shi, kowanne kuma yana da masoyansa wanda suke kula da shi, kowanne yana in kana ƙaunar mutum shi kaɗai kake so ƙaunar kake shi kaɗai ya samu. Ba zai wace kana son gaba ɗaya mutane gaba ki ɗaya su duka 'yan damban nan ba, kowa da fans ɗinsa a cikin gidan ma, kowa da fans ɗinsa. Don ba mamaki yanzu wani da ya bar arewa ce Allah kiyaye, wani kuma daga cikin wani zai bar arewa za su ce a Allah kai haƙuri, ƙarfinsa bai ƙare ba. Eh, club ne arewa, kudu ma da club ne, kudu ma club ne. Yanzu kamar kudu, yanzu abin da ya shafi kudu a shekara daga shekara 2 zuwa 3, ai wata masifa ce ta riga ta kama kudu. Saboda me yasa su kudawa ai suna so ma a yi da su, har ma su rage mutum huɗu ko mutum biyar, suna so a yi da su.
Gaskiya ne.
Eh, su abin alfahari su ne an yi da su, amma yanzu ba su da yan wasan da za su iya ɗaukar wannan ragamar. To su su ce me? Eh.
Gaskiya ne.
Su su ce me? Zaka bana na kaga yanzu mun fara training da kudawan wanda suka dan fito, wanda suka ke ganin cewa suna da rai.
Suna ganin za su iya ba. Na'am.
Kaga mun fara musu gargaɗi, muna musu fada su tsaya su yi.
Gaskiya ne.
Su tsaya su yi, in suka tsaya suka yi su za su amfani abin da za su yi.
Gaskiya ne.
Kaga da haka muna gaida al'umma duka na ƙasa da kuma ƙasashen waje, da haka su yi haƙuri. Wata na sai kuma kaka damu da wannan, kai ma kaga ala challenging.
Na gaskiya ne.
Dole ne zamu sport din kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani ya ce a'a, wani ya ce shine sport din.
To gaskiya ne.
Wannan ya ce ai ba a mai daidai ba, wannan ya ce amma tafi daidai da daidai a baya yi.
Gaskiya ne.
Dole sai ran wani ya ɓaci, wani zai dariya, wani ya yi kuka, wani ya yi murna.
Gaskiya
To da haka ni abin da nake cewa na farko muna roƙon Allah, Allah ka sa ranar 24 ga wata za mu yi final, ranar 24 ga wata za a yi final a jihar Kano insha Allah.
Final gaba ɗaya.
Final gaba ki ɗaya, daɗa sarkin dambe a wuce wannan.
Masha Masha Allah.
Ranar 24 ga wata. Yawa Allah ya da fatan cewa Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, Allah ba mai rabo sa.
Ubangiji Allah ya nuna mana lafiya.
Duk abin da za mu shimfiɗa cewa ba mai kai ya Allah ba. Allah ne in yayi zaka samu, zaka samu. Idan ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Duka cikin nan yanzu ba wanda zai tsammanin cewa waye zai ci waye ba zai ci ba. Abu ne na Allah. Haka idan kadara ta zo da mu kowa ya ɗauke ta, ya san da cewa arziki ne, naɗi ne na sarauta. Naɗin sarauta kuma ba kai kake yi ba, Allah ne.
Allah ke, gaskiya ne.
Ko sarki ne aka ce na gidan giya, wannan ba sai wanda Allah ya ba.
Ko na gidan Duk wani wanda Allah ya ba, gaskiya ne.
Kowa ba ne zai same yanzu Allah ya san wanda ya naɗa in ɗaukaka ce wanda mutanen duniya su sa ido wanda za a ce mai sarki. Eh, kaga yanzu ai kaga ga abucin gan bana kaga ai cika jeren sarki.
Gaskiya, gajeren sarki ko ba komai dai ya tafi.
Kaga alhamdulillah kuma Yayi kuma yayi godiya Abin da ya samu ya zo yayi godiya, ya ce ya gode Allah da Allah ya bashi wannan martaba ya tanda shi tun da yake a rayuwa ta duniya bai taɓa samun martaba irin wannan ba.
gaskiya. A san a wancan maganar namu ne mutane te cewa sai yanzu suke gane cewa kai Jamus ne kai tsaye.
A ni ai dole ce ni Jamus ne ko ni ba abin nan ne ko wasu ce ni ba kudu ne. Kuma za an zo an ce Jamus ne.
Kuma an ce Kuma da ba an ce Gurmaɗa ne.
Kuma an zo an ce Gurmaɗa ne, ni na ko ina ne kawai, illa ka ce ya za a yi abin ya ci gaba.
A ci gaba, gaskiya ne.
Idan kana da kabilancin cewa wane kai ba are ne ko Gurmaɗa ne kai ko Jamus ne, to dan ba zai ci gaba ba. Saboda dole ne kai ka zauna da Jamus, sai ka zauna da Bakude, sai ka zauna da Bantu, wanda kuma ya fi kyautata ma, wanda yake jin magana ka dole ka so shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, wanda yake maka biyayya dole ka so shi ko a cikin 'ya'yanka.
Gaskiya ne wallahi.
Eh, wanda yake biye ma biyayya dole ka so shi. Haka wani ya ce Gurmaɗa ne duk kuma ko shi ma wannan sport ne. Shi ma wasa ne.
Gaskiya, shi ma sport, shi ma wasa ne.
Za a ce wane ne wannan, wane ne wannan, wane ne wane wane ne, to wani shi ma sport shine sport din.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na ga sauran Na ga sauran kungiyoyi ma sun fara ɗaukan abin da kake kai, yau ka ce kana nan, gobe ka ce kana nan.
Bai yiwa a ce.
Akwai wasu mutane da na ga duk su ma sun fara yin irin wannan.
To ai dole ne daman, amma akwai mutum ɗaya wanda shi baya canza.
Wai?
Kai ka sani, kai ka lalabe a cikin sa.
Shi baya canzawa.
Oke, shi baya canzawa.
Eh, ai jami'a da dole karatun jami'a ke bi. Duk wanda gani ya sani a damba yanzu a Najeriya, kowa ya kai sai ka karatun jami'a. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Kuma dole ne, saboda abubuwa ne na abubuwa suke na gaya maka, nan gaba akwai aiki.
Gaskiya.
Akwai abin da inda ban mutu ba, an Allah ya da muna sa ran cewa ko kuma lokaci yau da wata ya halinta.
Yau da gobe, Gaskiya ne.
Ka gane? Ka san kana taka Allah ya tashi, kuma Allah ya ga dama ya canza ma abin da ya bi wannan alkhairi tare da kai.
Gaskiya ne.
Amma dai in Allah ya yarda, nan gaban Allah da sport din zai zama cewa ya ƙara karbuwa fiye da yadda baka tsammani. Ko muna tunanin shekara mai zuwa, idan Allah ya yarda, za mu daga kuɗin ya faka kuma da motar shi ma Allah ya yarda za mu daga abin ya faka in Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Na kuma magana Di Malam Abbas TV. Na gode.
Wallo da bai da bai yawa da bai da bai yawa wallo yawa hey wallo dore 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 wallo zombie zombie kike bar wurin da matse mai da matse mar da matse mar da matse mar yawa ba matse mar ni ba daushi zaka yi dole ka haɗu, kar ku haɗu yawa, inda ba daushi zaka haɗu, inda ba daushi zaka yi ba, kar ku haɗu, kar ku haɗu, inda ba daushi zaka yi ba yawa, inda ba laushi ba yawa, yayi yayi yayi, it's okay, it's okay.
Ka ji amsa ko?
Allah sa koma wata yi kasu yana sai ya koma.
Wani tun tana yin mutum da muke tare da ai ina ai ba kiyawa.
To wato dai training ɗinmu na ƙarshe na yau kenan. Yau 13 ga watan 8 shekara ta 2025.
Na ga kyamara ta kamar waya ta yi na ganta kamar ina irin tunku-tunku ɗin nan da na hango ta.
Wallo Ali, wallo wallo wallo.
Kai kai.
Wallo wallo, karɓashi mana, karɓashi, karɓashi wannan Ali kake da saka yawa, saura kaɗan, saura ya wannan Ali waye wata.
Ya riko, ya riko shi, ya riko shi, wallahi ya gudu. Auta, fansanka saura saƙon 10 fa, fansanka. Fansanka auta.
Sauri Ali jefa wallo ga
Fansanka, fansanka. Bara uba. Wannan fa gidigwa ɗin ne wallahi.
Wallo gidigwa wallo.
Wallahi wannan gidigwa ɗin ne. Kai. Kai. Jarƙaniya. Ya tashi, me ya faru? Ai ko za a tashi auta sai ka ɗau fansa.
Let's go.
Faka faka.
Ba ka samu Ali, ba ka jefawa. Ƙarya kake yawa. Ba ka ci ba. Yawa, ka ko hannun za ka aika. Yawa. Ba nishi, ba nishi, ba nishi, ba. Babu. Yawa, kana nishi da ruwan za ka zo, za ka zo su ka eh?
Wani rahoto ga yayin ce wai ya kama.
Ya mutu, ya mutu, ya mutu.
Ya to an taɓa shi.
Ya mutu, ya mutu.
Yawa, ka dinga sa kuma, ka dinga sa wannan, ka sa wannan kana tarewa.
Ya mutu, ya mutu.
Wanda auta, wanda auta, wanda wanda alji hamana yawa zo yawa taba shi, taba shi, yawa yawa.
Har ka yadda ka shiga. Ya mutu, ya mutu. Ya mutu. Ya mutu auta, ya mutu.
Yawa albuga albuga.
Ya mutu auta, fansa, fansa.
Ko ba daɗi ka buga, ko ba
Fansa, fansa.
Yawa yawa, ai kanin ko ba daɗi.
Fansa, fansa. Ya rige, ya rige.
Let's go, ƙarya ne. Wura ubanka.
Fara bana gai.
Daya.
Biyun Sama'ila da shida Dogon Sharif duka dai a filin training ga sunan kuna gani, kudawa da arewatawa ake fitowa a buga da gurma da a buga training, saboda dai duk a taru a rufa ma kai asiri a cikin wannan al'amari.
Fita daga janyewa.
Ya kama shi wallahi.
Zai same ka.
Yawa, yawa, let's go. Yawa, jika, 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 ai saura kaɗan. Yawa, shege ka fara gajiya. Saura kaɗan.
Kai, ba fa a fili ba.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Yawwa.
Yawa, go. Haka, yawa. Ka buɗe idan ka san da za ka rasa wannan. Saiti. Yawa.
Yau kana cire karinka biyu.
Za su mana saura kaɗan. Saura saƙon. Yawa.
Magani ne na ulcer. Ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka
Maganin ulcer.
Yawwa.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Godiya nake. Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, in ya sha wannan magani Allah zai raba shi da ita. Abinda a kuɗin magani ne ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Kwarai.
Shahararren magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Malam.
Abbas.
Maganin sanyi idan kana nema, idan ka ji gaba gaba
Gaba gaban ga, yawwa.
Yawwa, ka zo kuma baka san bi malam ba, to ka zo gurin masheki.
Washeki.
Za a kai ka gurin bi malam.
Masha.
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Duk wanda
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Kwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi.